Ka ɗauki mas'alar aiko annabi kurin da zuwansa. Su wane irin salo ne Allah bai yi ba? Salo na bayanin ya aiko annabi. Sai ya ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ga fa wani babban manzo nan ya zo muku daga jihar kanku. Sai idawo yana cewa huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan, aiko manzan Allah. A wani gurin sai itafi yana cewa ya ahlal kitab. Ka san fa su ahlul kitabu akwai annabinsu. Ma'abota littafi su ne mutanen Annabi Musa da annabi Isa. Amma da Ubangiji ya tashi sai ke cewa ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kaseer. Bai haƙura da nan ba sai ce qad ja'akum minallahi. Eh? Qad ja'akum minallahi nurun. Ah, to dazu fa cewa in qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukuna min alkitab wa ya'fu an kaseer. Sai kuma ya dawo yana cewa kad ku ɗauka iya nan ya tsaya. Qad ja'akum minallahi nurun. Bayan shi rasuluna ne, annabi na ne shi. To kuma sannan nuru ne kuma. Can kuma sai kan ya canja kuma ya dawo. Ina cewa qad ja'akum al-haqqu min rabbikum. Ga al-haqqu nan ya zo. Can kuma sai dawo qad ja'akum burhanun min rabbikum. Yanzu sunansa burhan. To can kuma sai kuma ma idawo yana bayani cewa wa ma arsalnaka. To shine gabar duk da idin ga fadar wa'ancan siffofi na ban mamaki, sai kuma ya dawo yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba ya rasulullah. Wannan jama'a, wannan aya ya kamata da kyau in sa ta a gaban idon.